Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na huɗu. In aurenta za ka yi, ba sai an turo ta yi min CID ba. Yadda nake magana ina haki ya fi komai ɗaga ma Gwadabe hankali. Ƙuri ya yi min da idanu, ya san tabbas na je makura dan tsakaninmu yi na yi ne bari na bari. Kafin ya tuno lafazin da zai rarrashe ni da shi aka yi kiran wayar shi. Ya zaro a aljihu. Oga Lurwani na ga an rubuta, shine ogan Gwadabe wanda yake ma karen mota. Da sauri ya ɗaga murya a sayen ya ce, "Oga Lurwani, yanzu na shigo Kanan, zan tawo yanzu insha Allah, an gama lodin ne?" Daga cikin wayar Oga Lurwani ya ce, "Ka hanzarta Gwadabe, an yi rabin lodi, ana gamawa za ku kama hanyar Iko da izinin Allah. Karen motar ka yana nan tare da ni tuntuni." To Oga Lurwani, abin da zan bar ma iyali fa, wallahi 300 ne a jikina da zan yi kuɗin motar zuwa inda kuke, kuma a gidan babu komai, ka san lamarin sai godiya. Oga Lurwani ya ce, "Wannan babu wata matsala, kai dai ka taho ɗin. Ko yaro ka ba saƙo ya ajiye ma iyalan, kai muke buƙata yanzu." A haka suka yi sallama da juna, yana soke wayar a kunnen shi ya dube ni. Hawaye nake faman sharewa. "Yabo, gashi ba ni da lokaci a halin yanzu, kina ji na da Oga Lurwanu. Abin da zan ce miki shine ki tausaya ma masoyinki, ki zaman ki a ɗakin ki, ki toshe kunnuwanki, ki ɗauke idanuwanki daga gani ko jin komai. Da na dawo zan nema mana mafita, amma insha Allah Laila ba za ta zauna tare da mu ba. Ki kuma kwantar da hankalinki, Laila ba za ta taɓa samun gurbi a zuciyata ba, ba za ta iya ruɗata da komai ba. A gabana ta yi wasan ƙasanta. Ni naki ne ke kaɗai Iyabo, na san kishi ke nukurkusar zuciyarki. Kin ga hanya zan hau, ta yi hankali na zai kwanta in na barki kika koma gida? Sannan ke kanki in kin koma gidan wani sabon damuwar ce kika jefa mu a ciki. In ci albarkacin soyayya, haba tsuntsun soyayya ta." Duk wannan kalaman cikin sigar so da rarrashi yake yin su. Gabaki ɗaya sai jikina ya mace. An ce tsakanin mata da miji sai Allah. Duk da ina jin ba zan iya zama da Laila ba, amma ya kamata in ma mijina uzuri tunda shi ma umarni aka bashi. Kuma ba zan so akan faranta min ya saba ma wacce ta sababin zuwan shi duniyar ba. Ajiyar zuciya na soke sannan na ce, "Kana da girman daraja a guna, ka je Allah ya tsare maka hanya, ya kare ka da sharrin ƙarfe da sharrin hanya. Allah ya sa sai dai ka ajiye motar da hannunka ba dai ta ajiye ka ba. Allah ya sa a soma a sa'a, Allah ya sa ƙarshen wahalar mu ne ya zo. Ka kular min da kanka Gwadabe, dan akwai tarin tulin maganganu marasa daɗin ji a kanku direbobin manyan motoci. Sunan masu sana'ar tuƙin manyan motoci ya yi ƙauri, sun san sirrin ajiye daduro. Ni bana zargin ka, amma ina tunatar da kai jin tsoron Rabbi samawati wal ardi, kar ka zama daga cikin irinsu dan Allah. Duk da a kowace sana'a akwai nagari akwai na banza." Murmushi ya rungume ni da ni da ƙaton ciki na ya ce, "Kamar yadda kika faranta min raina, Allah ya faranta miki ke ma. Mala'ikun Allah ku shaida na ɗaga ƙafafuna domin Iyabo matata ta shiga aljanna." Dariya muka saka dukanmu. Ka hanzarta, jiran ka ake yi dai, kar ka shagaltu. Wallahi kuwa, to ni zan tafi, zan aiko da ɗan kayan abinci da kuɗin da zaki riƙe a hannunki. Ki kula da kanki da abin da yake cikinki. Da zaran kin soma jin naƙuda ki sanar ma Busi. Ni ma ki gaggawar sanar min, Bara'u sai ya zo ya tsaya. Balle ma ina roƙon Allah ya sa sai ina nan zaki haihu, sannan ki kula sosai. Lela ɓarauniya ce ta bugawa a jarida. Ko ɓera bai kai ta iya sata ba, kuma bai fita dabarun iya sace abu ba. Har hannu take sawa a wandon jeans na maza a kasuwa ta yashe su. Gidan biki ko suna kuwa sata take tamkar tana bacci don sauƙi. In za ki je gidan aiki ki kulle uwar ɗakin ki, kar ki sake ki bar mana ƙofa a buɗe don komai ɗauka take yi. Sumbata ta yi a baki tare da riƙo hannayena muka miƙe tsaye a tare. To insha Allah zan kiyaye, Allah ya tsare, mu je in raka ka. Tare muka fito zuwa falo, Laila na tsaye a gaban hoton auren mu da ke manne a falon. Na ci les da gwaggwaro. Gwadabe ya sha rigar ashoki da hular ashoki, kai ka rantse bayarban ne shi ma. Jin motsin mu ne yasa ta zauna a kujera mafi kusa da ita. Fita za ka yi ne ya Gwadabe? Ta furta da zazzakar murya ba irin tawa ba. Dan muryata tana da ɗan girma gami da kauri. Eh, tafiya zan yi ma, ni sai na dawo. Iyabo, ki koma ki kwanta ki huta, zuwa azahar kya tashi ki yi wanka ki yi sallah. Kafin in ce wani abin muka ji sallamar uwa ne ta balbalin ƙawata tun ta ƙuruciya. Ƙawar daban da madadinta. A maraba lale ta balbalin, ke ce a tafi? Ai kuwa kin ci sa'a, dawowar ƙawar taki kenan daga ƙauye, cewar Gwadabe da ya tari uwani da fara'a sosai. Cikin dariya ta ce, "Gwadabe na Iyabo, ikon Allah, tsuntsun soyayyar da ya tashi daga kan Dabesi sai ya hau kan ɗan Hausawa. Fita za ka yi ne?" Dariya muka sha dukanmu. Wannan suna ya ƙifta a bakunan waɗanda suka san gwagwarmayar da muka sha kafin aurenmu. Wallahi tafiya zan yi ma zuwa Ikko. Ya yaran, ina Hafizu oga? Dariya muka yi duka. Hafizu na baro shi a majalisar su. A wajen muka yi sallama da Gwadabe ya fita, mu kuma muka koma uwar ɗaki ni da Tabalbalin. Ashe tafiya kuka yi Iyabo, kai dai bikin ƙanwar mijin nan naki mara kunyan nan wacce ta watsa min miya a zani lokacin sunan Toye kuka je. Zama ne a bakin gado na yi shiru kawai don batun zaman Laila na ci min tuwo a ƙwarya. Zama uwa na Tabalbalin ta yi a kusa da ni ta ce, "Akwai wata matsala ne Iyabo?"
Na san ai ba za ta wuce irin wulaƙancin da dangin Gwadabe suke yi miki ba ko? Balle kun je ƙauye an shiga taron biki. Wallahi da shi ne ma da sauƙi uwa ne. Ai kin san Laila tsohuwar budurwar Gwadabe, 'yar uwan shin nan wacce kwanakin baya muka samu saɓani? Kai ta gyaɗa ta ce, Naji na ji, wacce take turo da saƙon batsa tana gidan wani ko? Ai ke ce banza da baki zauna 'yar banza ba. Halan wani abin ta yi miki a cikin taron. Ita fa ƙawata, ana baki kina karɓa ta balbalin. Ba ta labarin abin da ya faru na yi kaf ina share hawaye. Uwani, da ba dan idan na koma gidanmu tamkar na tozarta aurena ba ne, da wallahi kafin Gwadabe ya dawo na bar gidan nan. A'a, kar ma ki soma, dan in ma kika je iya da BC sai ta kusan illata ki, banda kwakwatan da za ta yi miki. Maƙotan ku ma sai sun ji me ke faruwa. Amma gaskiya kar ki kuskura ki yarda ki ci gaba da zama da ita ɗaki ɗaya, maganar gaskiya. Ba za ta zo har ɗaki ta iskanta miki miji ba, amma ko da wasa kar ki sake ki bar ɗakin ki. Yo kin bata dama ta ƙwace miki miji cikin sauƙi kenan ma. Ni fa da ni Gwadabe yake aure da tuni na saita kan 'yan uwan shi. Ki kwantar da hankalinki tunda Gwadabe ya ce zai samo muku mafita, ke ma kin san ba zai bar ki haka ba. Ya kika baro Sakina da mijin nan nata mai barkwancin Bara'u? Ajiyar zuciya na sauke na ce, suna lafiya lau uwa ne, ya Hafizu da yaran? Shiru ta na ɗan lokaci ta ce, Yabo yau haka muka waye gari ko lomar da za mu kai bakinmu babu. Yaran sai tura su gidan Hajiya ta na yi. Na san ko ba komai ba za su rasa abinci ba, tunda Hajiya na yin ɗan waken saidawa. To mu ɗin ba mu ci komai ba, gani da ciki na wata 3 ban baki labari ba. Wallahi ban san ina da cikin ba. Ga hayar mu ya ƙare, gobe mai gidan za ta zo karɓar kuɗinta. Ko ficika ba mu ajiye ba, babu wanda muka ba ajiya. To shine na sha maganin zubar da ciki, cikin ya zube yau ɗin nan. Yabo ba zan iya ba, Hafizu ba shi da zuciyar nema. Ni rayuwar ma ta ishe ni Iyabo. Talauci masifa ne, 'yan uwanka ma sai su guje ka su ki taimakon ka. Kuka ta fashe da shi kawai, ban hana ta ba ta rera kukanta, domin kusan na fi ta sanin zafi da raɗaɗin talauci da wayar gari babu abin da za a saka a ciki. Tunda Hafizu da yana da rufin asirin shi, direban ƙaramar mota ne, yana lodin Kano to Gombe da Bauchi, motar shi ce ta yi haɗari ta yi rugu-rugu, har yanzu bai samu wata motar ba. Shi kuma ya ɗora ma kanshi girman kan neman wata sana'ar. Daga haka ya bige da zaman kashe wando. Shi yasa rayuwar ta ɗaure musu. Amma ni dama a haka na shigo gidan Gwadabe na same shi. Dama ba shi da cikakkiyar sana'a, duk abin da ya fita ya samu yi yake yi kawai. Numfashi na ja kana na ce, ki yi haƙuri uwani da sauyin rayuwa. Mu yi ta yi musu addu'a babu dare ba rana. Ubangiji Rabbi samawati wal ardi zai ba mu mafita. Za mu ji daɗi a gaba, komai lokaci ne. Tashi mu je mu hura wuta. Ga ɗan abinci mun samo daga ƙauye. Ko fara ce in dafa mana, ina da yaji, mai ne dai babu. Tire na ɗauko na zuba shinkafa 'yar Hausa gwangwani 5, wani ta karɓa ta fita. Kurfot ɗina na zaro a ƙarƙashin gado da ƙullun gawayin 50 a kai, ni ma na fito tsakar gidan. Wuta na hura da leda, wani na zaune a kujera tana tsintar shinkafa ta ce, ji gidan shiru kamar ba shi ba ne mai tarin hayaniya da bataliya ba. Yatsa na natsa a leɓe na ne mata nuni da ta yi shiru saboda Laila, dole muka zama kuramen dole. Tashi ne na ɗauko tukunya, na buɗe randata da ke bakin ƙofa cike da ruwa, na zuba ruwan a tukunya, na ɗora a wuta. Ruwan na tafasa uwani ta wanke shinkafar ta zuba. Alwala muka ɗora dukan muka shiga ɗakin. Da sauri Laila ta ajiye kwanon Samira da ke ajiye a gefe guda. Kallonta ne ita ma ta kalle ni, sai na girgiza kai na nufi hanyar shiga ciki. Iyabo, ina zan ajiye fantimotai na? Na kamar ba su dace su zauna a falo ba. Kallonta ne na ƙara, to a ina kike ganin ya dace ki ajiye su in ba falon ba? Na ba ta amsa cikin danna fushi, dan ji nake wallahi kamar in dira a wuyanta. A uwar ɗaki mana, ta ya zan ajiye kayana a falo? Ta faɗa a gadarance irin ta dangin miji, dan halin su ne wannan kam. Cikin cusa haushi ne dariya na ce, haba Laila, ai uwar ɗaki na mallaki na ne, tafi ƙarfinki. Iyakar taki a falo take. Uwani mu shiga ko? Na yi shigewa ta ciki na bar Laila tana surutai, ni ban san ma me take cewa ba. Abinci na zuba mana a tire, na zuba na Laila a kwanon silba, na zuba ma Toye nashi. Wani ƙaramin kwano na jawo a ƙasan gado, ragowar manjan miya ne a ciki. Na ma mance da shi, na tsiyaya ma Laila da Toye, ragowar na ajiye a gaban uwani. Dan ta soma cin abincin ta magaya. Falo na fita da zumar in ba Laila abincinta, na tarar ba ta cikin falon. Ajiye mata ne a inda na barta, na jawo hannun Toye yana ta wasan shi, muka shiga ciki na zaunar da shi. Kabbarar sallah na yi, ina cikin sallah muka jiyo sallamar namiji. Uwani ce ta fita don dubawa, sai na idan sai gata da leda mai zane da kuma baƙar leda da kuɗi 2000. Saƙo ne Gwadabe ya aiko miki. Gwadabe akwai shi da ƙoƙari akan komai ma, gaskiya ki sake gode ma Allah, Gwadabe ya riƙe miki amanar ƙaunarki. Iyabo, kar ki kuskura wannan mai idanu a tsakar kan ta raba ki da mijinki wallahi. Tabarbarin sai na dage da tsayuwar dare domin tsoro na ban san da wani irin shiri ta zo ba. Na san kyanta ko farinta da kyan.
Dirinta ba zai taɓa ruɗar Gwadaba ba. Na yarda da irin son da yake min, kuma na yarda yana ganin kyau na a hakan da nake. Ko babu komai yakan yabe ni ya kuranta ni, kuma ya san da ita ya tsallake sai ya auro ni. Ni dai da sallar dare zan dage kar su je su nemar min miji ta hanyar asiri. Uwani, ina cikin damuwa sosai wallahi. Ke dai mu ci abinci kin ji? Muna hirar mu muna cin abinci. A nan na ba uwani labarin abin da ya faru a cikin gidan nan ranar da za mu je Takai da kuɗin hayar da za mu so mu biya. Uwani ta yi mamaki ainun, ta jinjina irin ƙiyayya da dangin Gwadaba suke min. Sai bayan la'asar uwani ta shiga haramar tafiya. Shinkafa da taliya da kayan miya da ɗanyen kifi, manja, magi wanda Gwadaba ya aiko yaro ya kawo, duk sai da na ɗibar mata na bata 500. Bata tafi ba sai da ta ɗora min miyar tumatir a gawayi, da kanta ta leƙa ta kai min niƙan maƙota. Sai da na rufe uwar ɗaki na sannan na rakota. Mun fito mun samu Laila tana cin gurasa da lemun Coca-Cola. Abincin da na ajiye mata kuma ta tura shi gefe guda. Yar ƙaramar rediyo ta kunna tana jin waƙar Barmani Shoge, waƙar Gwarni Ikon Allah. Tana yi tana karkaɗa ƙafarta. Wucewa muka yi jiki duk a sanyaye. A sanyaye muka yi sallama da uwani tana sake jan kunne na kan in kuskura in bar gidana saboda wata. Ko da na dawo ban shiga falon ba. A tsakar gida na zauna ina tsintar shinkafa ina shakar iskar yanci. Dan da masu gidan na nan da ana nan ana zubar min da habaici gami da maganganun cin fuska marasa daɗin saurare. A taƙaice dai ko da na gama girkin dare na sake zuba ma Laila a wajen ta sake bar mun. Ta fita ta siyo ti da biredi. Ni ko tunda na janye yaro na na shige ciki na sa sakata ban sake sanin halin da Laila take ciki ba. Misalin ƙarfe 10 dare sai ga kiran Gwadabe ya shigo wayata. Cike da zumuɗi da kewa na ɗauka. Dama a zaune nake don tunda cikina ya tsufa ban fiye samun baccin dare ba. Allah sarki Gwadabe, da yana nan da yanzu yana matsa min ƙafafuna. Amincin Allah ya tabbata a gare ka gwarzon gwaraza. Barka da hanya, ya fatan kana cikin lafiya dai ko? Murmushi ya yi mun ya ce, barka da dare sarauniyar zuciyar Gwadabe. Da fatan kina cikin ɗakin ki na sunna cikin aminci ko? Farin ciki ne ya lulluɓe ni ban san sanda na lumshe idanuna ba. Ina lafiya sai kewarka da ke na ƙurƙusar zuciyata. Ya hanya? Ba daɗi hanya, kin ga mu a tafa mun tsaya cin abinci da sallah. Shi ne na ce bari in ji lafiyarki. Ina toye? Gashi nan yayi bacci. To masha Allah, babu dai wata matsala da dai ta baki ko? Baki na taɓe kafin na ce babu wata matsala a halin yanzu, amma abincin ranar da na dare da na bata duk bata ci ba. Fita ta yi ta sai abin da ranta yake so. Faɗa ya so mai akan kar ma in ƙara saka mata abincin in na yi tunda abin iskanci ne. Ni dai na ce ba za a yi haka ba. Ai duk take-takenta so take in zuba ki zuba mata a kafa min hujjar na hana ta abinci ita da gidan ɗan uwanta. Kai dai ka yi tunanin nemo mana mafita kawai, don wallahi Allah ba zan zauna da gansamemiyar bazawara kamar Laila ba. Dariya Gwadabe ya dinga min yana tsokana ta kan na fiye kishi. Ni ma da dariya na bi shi kawai, haka muka yi sallama da shi. Bacci bai zo ma idanuna ba. Karfe 11 dare na ɗaura alwala a cikin baho babba. Na raba dare ina neman tsarin Allah ga dukkan masu son cutar da ni da mijina da masu son ganin bayan auren. Na roki Allah ya yi min katangar ƙarfe da Laila ya kare mu da dukkan sharrin da ta kwaso. Gwadaba kuwa alkhairin duniya da na lahira na roƙar mishi, sai zaman lafiya da jin daɗi wanda bana gajiyawa wajen sake roƙa mana. Kusan duk addu'o'in maimaici ne ba dare ba rana, sai dai yau na ƙara ma addu'ar tsawo da wasu salon roƙon. Sai wajajen jefin asalatu bacci ya kwashe ni ina daga zaune, amma ana kiran sallar farko na buɗe idanuna. Yunkurawa ne na tashi na buɗe ƙofata na fito da bahon da na fice. Laila na saman doguwar kujera tana bacci, sanye da wandon bacci ya karshi gwiwa. Rigar wandon mai shara-shara ne har kan kirjinta ina iya ganowa. Gabana ya doka da ƙarfi, kifiyar kishi ta soki tsokar jikina. Kai kawai na girgiza domin na san tabbas dama arina. Laila da kyan suffa da launin fata take son janye Gwadabe daga gare ni, dan tana da kyau tubarakallah masha Allah, kuma ko a ƙauyen ita idanta a buɗe yake tar. Fita na yi na kama ruwa na ɗaura alwala na koma ɗakin. Daidai da farkawar Laila tana tsaye tana miƙa. Na ƙare ma wandon baccin ta kallo, shi ma shara-shara ne, ina hango zaratan cinyoyinta farare tas luwai-luwai da su. Ya kamata ki sani cewa nan ɗakin matar wanke ce ba ɗakin aurenki ba. Wannan shiga a ɗakin mijinki kaɗai ya dace ki yi ta ba a nan ba. Zan iya lamuntar komai banda shigar banza mai nuna tsaraici. Ki kiyaye sosai. Harara ta Laila ta yi tare da yin shewa ta ce, ashe ana tsoron iya in ji 'ya'yan maiya. Babu rami, me ya kawo rami Iyabo? Ashe ma baki yarda da nagartarki ba a matsayinki na mace ba. Murmushi na yi mata kawai domin bani da lokacin musayar yawu da ita. Bayan na idar da sallah na yi azkar da addu'a. Na jima sosai ina tunanin yadda ƙarshen zaman Laila a cikin ɗakina zai kasance. Ta yaya kuma ya za a yi ta bar ɗakin nan alhalin Babale ce ta bata umarnin zama, kuma da ni da Gwadabe duk a ƙarƙashin ikonta muke. Wata zuciya ta ce, ai matsawar ba barin gidan kika yi ba Iyabo, to tabbas Laila babu inda za ta fita ta je. Babu makawa Gwadabe sai ya aure ta.
A daddafa na miƙe na shiga gyaran ɗaki, sai da na kintsa komai na fitar mana da wankin kayayyakinmu na soma wankewa, ina ina rera waƙar Yarbawa. Amma wani sashe na zuciyata a cike take da tsoro da fargabar zama na tare da Laila. Kafin 8 na safe na gama komai, har shara da wanka duk mun yi. Abinci na ɗunɗuma mana kamar jiya na sake zuba ma Laila nata. Na dire mata. Ina gama karyawa na fito cikin shiri. Na yi kaye-kayen kayana masu amfani na kulle uwar ɗakina. Laila na falo tana cin abincin da na ajiye mata. Na yi ficewa ta ina jaye da hannun Toye. Har zuwa bayan layin mu gidan da nake yin aikin shara, wanke-wanke da goge-goge. Sai wanki, amma injin ne yake wankewa. Ya ɗauraye ya busar, gogewa ne dai nawa. Sai in jera a sif, sai kuma girki, amma shi ba ko da yaushe ba ne. Babu wanda ya san ina yin wannan aikin domin yana daga cikin sirrinmu ni da Gwadabe. Matan gidan dai suna gutsuri tsomarsu akan fitar da nake yi tun safe. Ba ni zan dawo ba sai azahar. Har Gwadabe ya hambali ya tara da zancen dan a tunanin su gantali nake zuwa kawai. Ya haula kuwa cewa ta yi bin gidajen makota nake yi yawon tsegumi. Dan babu wanda ya kai Yarbawa gulma da munafurci a cewarta. Da sallama na shiga madaidaicin gidan. Matar gidan tana ciki dan na hango ƙofar falon a wangale. Bayan sallama kai tsaye na shiga cikin falon. Tana zaune tana duba wasu kayayyaki da take ta warewa na maza da mata. Yauwa Iyabo, ashe kin dawo. Kar ki so ki ga yadda wanki ya taru mana, kin san yara da ɓata kaya. Dariya ne cikin girmamawa da ɗan risinawa wanda kake mutuntawa, wanda ya zama ɗabi'a mai kyau ga ƙabilar Yarbawa. Na ce, ina kwana Alhaja, ya yaran? Lafiya lau, an yi biki lafiya dai ko? Yau da Toye aka zo bai je makaranta ba ne? Wallahi kuwa bai je ba sai dai zuwa ƙarshen wata. Wannan kayan har da su a wankin Alhaja? Na faɗa ina kiciniyar kwashe su. Ta ce, a'a, kaya ne muka fitar na kwalema, za a tura ƙauye a buhu, za ki zura min su. In akwai wanda kike so sai ki ɗiba. Baki na washe na ce, a irin na Yarbawa. Alhaja, ni ma ina so, bari in tsakura tunda mabukatan mu na da yawa, amma duk sanda aka yi a dinga cire mun. Alhaja ta ce, to ki kwashe duka wannan na matan ki bar na mazan, ai ban gama kwaso kayan ba ma. Ba shiri na tsuguna ina ta faɗin a a a Alhaja, na mazan ma ina so, inda hali zan ba mu mai gidana, shi ma yana da ƙarancin suturu. Shiru ta yi tana kallo na. Mamaki na bata ko tausayi na ta ji sai Allah. Sai da ta soke ajiyar zuciya ta ce, to ki haɗa duka ki kwashe, zan fito da wanda na ware a ɗakina sai ki zuba min a buhun. Akwai takalman maza ƙafa biyu a bakin ƙofa, ki haɗa da su in zai ma mai gidan naki, ni zan shiga ciki. A Allah ya albarkace ki ya albarkaci iyalinki, na faɗa da yaren Yoruba, na fassara mata da Hausa da na tuna bata jin yaren. Da amin amin ta amsa ta yi shigewar ta ciki. Bayan na tattara kayan na shiga aikin share-share ka'in da na'in. Ina ina wanki a injin. Bayan na kalkala ko ina kuma sai na shiga ɗakin yaranta. Sai na goge kayayyakin da na wanke tas kafin na miƙe lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar azahar. Na jera na yaran asib ɗinsu, na Alhaja kuma na kai mata ɗakinta na saka mata asib. Na gyara mata ɗakin tas kafin na yi sallah kuma. Ina idar da sallah sai na tsinci kaina da rashin sha'awar komawa gida. Sai na tsari gugar kayan da Hajiya ta ba mu tunda a wanke suke, sai kamshin turare mai daɗi suke yi. Da na gama wajajen 2:30 dai dole na fito daga ɗakin yaran ina riƙe da buhun kaya da Toye. Roba da take zuba min abinci ta miƙo min da wata farar roba babba mai murfi ta ce, miyar ganye ce a cikin robar nan, ta ɗan jima a firij ne, ba zan iya amfani da ita ba, ban san ko kina so ba. Karɓar leda na yi na ce, ina so Alhaja, na gode. Na yi mata sallama muka kama hanyar komawa gida. Ga buhu a kaina, ga leda a hannun hagu, ga Toye ina riƙe da shi, ga uban ciki mai tsini a gaba. Ina tafe da ƙyar, duk jikina ciwo yake min. Da sallama na shiga cikin gidan, tsakar gidan tsit kamar ba gidan hayaniya da shewa ba. Turas na tsaya a daidai tagar ɗakina, bakina a sake. Furucin Laila na ƙarshe a waya ne da ki kunne na. Ai insha Allah na shigo kenan, sai dai ta fita ta bar min ɗakin. Gwada nawa ne halak malak. Sai ta saki dariya. Murya a daƙile na ce, salamu alaikum. Na sa ƙafa na shiga, ta yi saurin kashe wayar da take yi. Na ƙare mata kallo da kyau. Sanye take cikin shuɗiyar atamfa, ta ci kwalliya da jambaki da hoda, fararen idanunta rambaɗau da kwallin da ya sake fito da hasken fatarta, sai wani ƙamshi take ita da falon. Hakika na tsorata da Laila da muguwar nikafar da ke tafe da ita. Amma in ta san wata ai bata san wata ba. Wanda ya riƙe Allah shi ke da gagarumar riba, nasara tana biye da shi, da duk nisan jifa dole ya dawo ƙasa. Kallon da na cika ta da shi shi ya jefa ta cikin taraddadin da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta. Murmushin dole na sakar mata ne shigewa ta ɗaki. Na zauna da bas akan gado ina sauke numfashi kawai. Tagumi na zuba ina tunani. Na jiyo murya a falo kamar ta Burodami da BC. Da hanzari na leko, ai kuwa shi ɗin ne a tafe da abubuwan arziki. A guje Toye ya je ya dafe shi, shi kuma ya yi maza ya rungume shi tsam a jikin shi. Dagowa ya ƙura min idanun shi, ni ma shi nake kallo. Burodami, barka da zuwa.
Na faɗa tare da ƙoƙarin kawar da kallon da yake yi min. Hijabi na zura, ban fito ba sai da na zuba mishi abincin da na dawo da shi daga aiki. Jalof ɗin taliya ce ta ji busasshen kifi. Na zuba ruwa a kofin roba na ɗora a tiran roba sai na fito. A gaban shi na dare tiran na sake komawa na zubo ma Laila da Toye, abincin bai yi raguwa ba. Ga raina ya biya, ina fatan Burodami da BC ya ci ya rage in samu in lasa. Miƙo ma Laila abincin ta na yi, Toye ma na zaunar da shi a leda ya soma cin nashi.
Nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.